To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin wato a Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda yanzu kan za mu shiga zagaye na biyu, wato tattaunawa da bako. Kamar yadda na gaya muku tun farko, shirin Afirka Gari Ya Waye ya karɓi bakoncin Malam Idris Aliyu Daudawa, kuma wato dan jarida ne, sannan kuma a mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Malam Idris Aliyu Daudawa, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Na'am. To Idris, bari mu kalli wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a ƙasar nan, inda aka samu cece kuce tsakanin wato a 'yan siyasa dangane da wato a kusan a hankulansu ko kuma ra'ayoyinsu ya bambanta kamar yadda yake bambanci dama a jam'iyyance. Shin waɗannan cece kuce, me za ka iya cewa dangane da ake samun martani daga ga abin da shi Obasanjo ya faɗa, ga abin da Shehu Sani ya faɗa, ga abin da shi, mu ɗauki batun maganan Abba Kabir Yusuf na jihar Kano da yake cewa ana musguna masa ne, ana so a ƙwace masa kujeransa ne kawai don Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
Ana son a ƙwace mashi kujerar shi saboda?
Saboda mai gidansa Kwankwaso, tsanan da yake tsakaninsa da wasu.
To, an ce tun ran gini tun ran zane. Dama komai za ka yi, kafin ka fara wannan al'amari sai ka ɗauki matakai. Shi ya wannan al'amarin yake, waɗanne matakai ke sa a ci a nasara ko a samu akasin haka? Duk kowane ma al'amari za ka yi na rayuwa, ba sai siyasa ba, komi kafin ka san shi, ka san shi, ko baka karanta shi ba a makarance, baka taimaka ba karanta shi, za ka yi bincike, za ka samu wasu mutane ka nemi su taimaka maka akan wannan, su baka shawara wacce hanya ce a tafi dacewa. Za su nuna maka kyan abun da rashin kyan shi, muni da rashin muni. So maganar al'amarin siyasa na jihar Kano, wannan ya ɗauki wani sabon salo ne, don kasan kowa san jihar Kano a siyasa tun zamanin a marigayi Malam Aminu Kano, wanda ya mutu shekarar 1982 ne ko da uku, tsakanin wannan lokacin ne ya rasu. Shi ƙwarai kuwa yana da adawa a son talakawa, ya yi fafutuka tun tana NEPU har ta dawo PRP. Su yanzu wannan jam'iyya ta abin nan, ko lokacin shi jagoran, ko in ce maka madugun siyasa, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yana bin salon tafarkin mulkin marigayi Malam Aminu Kano. Shi yasa ma yake sa wannan jaddaras, amma shi jaddare yake sa marigayi Malam Aminu Kano, kowa ya sani. Amma su nasu ta sha bamban da tashi, sai dai aƙida ce ta son talakawa. Akwai bambanci tsakanin yadda shi Malam Aminu Kano ya tafiyar da al'amuran shi na siyasa a wancan. Malam Aminu Kano da shi da wasu mataimakan shi, su suka yi gwagwarmaya ma waɗannan daga Turawan mulkin mallaka suka yi gwagwarmaya tun lokacin ana NEPU da NPC. Lokacin jam'iyyar NEPU wadda ta koma PRP, ita ce babbar jam'iyyar siyasa. Akwai dai ƙanana jam'iyyar adawa. Ita ta yi gwagwarmaya, amma gwagwarmaya ta sha bamban da wadda ake da ita yanzu. Gwagwarmaya yanzu, wancan karan an samu ba ci gaba na ilimin zamani, wannan karan ko akwai ilimin zamani. Wannan lokaci akwai waya wadda kana ko daga wani birni ne za ka yi abin nan. Magoyan ba masu sha bamban. Yanzu mafiya matasa ne
Gaskiya ne.
waɗanda saboda soyayya da suke ma wani ɗan siyasa, wani lokaci har sukan wuce makaɗi da rawa.
Ko su wuce gona da iri. In ka wuce makaɗi da rawa, ka wuce gona da iri, ina za ka je? Daga ƙarshe za ka iya yi ma kanka abin da baka so ba, abin da za ka yi da na sani. Wancan an ce ƙiya ce a baya take. To shi mu koma kan al'amarin injiniya. Kowanne akwai nashi, akwai hannun hagu, akwai hannun dama. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mai gidan shi ne a siyasa. Kowanne, ko 'ya'ya nawa kake da su, ko 'yan uwa aka haife ka tare, kowanne aka haife ku tare, kowanne akwai halin shi, kuma kowa da halin shi ake zama da shi. Cikin halayen nashi nan, a hankali a hankali zai akwai waɗanda yake yi lalle suna cakusa mutane, shi ba zai gane yana cakusa mutane ba. Haka za a yi tafiya da shi, haka za a yi tafiya, haka za a tafiyar da shi, halin shi ne. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, dole ne wasu su sha'awar shi a harkokin shi na siyasa, dole ne wasu a su ji ba su ƙaunar shi, dama haka take.
To baya ga wannan, mu kalli ministan sufuri Sanata Sa'idu Alkali, inda ya sha alwashin tabbatar da kammala aikin layin dogo na Fatakwal Maiduguri tare da cikakken yin aiki nan ba da jimawa ba. Minista ya bayyana cewa idan aka kammala aikin layin dogon, 'yan Najeriya za su ji daɗin kasuwancin su mai kyau, samun kasuwa da wuraren kasuwanci a cikin sauƙi, musamman kuma za su bunƙasa noma da zirga-zirga. Idan kalli wannan aiki layin dogo na Fatakwal Maiduguri, kamar yadda shi minista Sanata Sa'idu Alkali ya faɗa, wani tsokaci za ka yi a kai?
Eh, wannan layin dogo akalla zai bunƙasa harkokin kasuwanci tsakanin kudanci da arewacin Najeriya, musamman ma arewa maso gabas. Waɗannan jihohi akalla masu 'yan kasuwa za su samu sauƙin tafiye-tafiye da yadda za su riƙa tafiyar da kai kayayyakin da za su saida daga wannan kasuwa zuwa wannan kasuwa ba tare da sun samu babban matsala ba, saboda jirgin ƙasa ne ya sha bamban da mota. Wannan wani jirgin ƙasa ma ta bakin kasuwa zai tsaya a abin nan in za a kai waɗannan kayan da za a kai na sayarwa. Yana da kyau ba masu harkar kasuwanci, kasan idan aka gama zai bunƙasa kuɗin shiga.
Na'am. To.
Bayan bunƙasa kuɗin shiga na waɗanda za a ɗauka aiki, ma'aikatan za su yi aiki in aka fara wannan aiki a abin nan, saboda za a yi maganin zaman banza, su ma sun samu aiki, za su taimaka ma kansu da wasu. Bayan nan kuɗaɗen shiga, gwamnati za ta samu wannan kuɗaɗen shiga a cikin lalitarta. Duk da yake ba za a iya rasa a wata badakala ba, ba za a samu cikakken 100% ba, za dai a dan samu dan burbushi wanda aka cire. Dole ne wani wurin sai an yi rashin gaskiya irin wajen waɗannan kuɗaɗe da za a samu. Babban al'amari ne, babban ci gaba ne gaskiya idan aka samu hanyoyin sufuri na abun nan wanda za a yi abun nan na kasuwanci, 'yan ƙasa za su ji babban abin da zan ce, 'yan ƙasa za su yi na'am da wannan al'amari, don saboda sannu a hankali za su samu sauƙin tafiyar da harkokinsu na zirga-zirga daga wannan jiha. Kaga daga Port Harcourt zuwa Maiduguri, ka gani akalla
kusan jihohi 13 ne ya haɗa su.
To, jihohi 13 akalla.
ga Rivers, ga Enugu, ga Benue, ga Bauchi, ga Plateau, ga Adamawa, ga Gombe. To ka gani duka.
Kaga ko ta ina kana iya sauka ka yi abun nan naka. Bayan ma ko ba kasuwanci kake ba, za ka yi tafiya ko ka don ka je ka sada zumunci, ko don ka je al'amarin karatu da sauran al'amura na rayuwa. Wannan gaskiya abun daɗi ne. Allah sa ya cimma wannan buri nashi, shi wannan ministan.
Lokacin da aka ga irin waɗannan ci gaba suna faruwa, kusan hankulan al'umma yakan karkata ne zuwa harkokin tsaro, wanda kuma sai ƙara taɓarɓarewa yake ta yi. Idan ka duba ko da arewa maso gabashin ƙasar nan ma, inda ake ganin jirgin da zai taso ya je shi, yanzu akwai burbuɗin 'yan ƙungiyar nan ta Boko Haram.
Shin ɓangaren tsaro kuma ya za a yi domin ganin cewa idan dai ana so a bunƙasa tattalin arziki, musamman a faɗaɗa wasu ayyuka ɗin na more rayuwa, ba ka gani ya kamata a ƙara mai da hankali akan tsaro?
Eh, ƙwarai kuwa, babban tsaro, harkar tsaro ya kamata a ɗauki babban mataki gaskiya. Bayan da su gwamnonin ya kamata su bullo da matakai na ɗaukar matasa waɗanda za su taimaka ma kowace unguwa da ke mazaɓar kansila, maka magana mazaɓar kansila, mazaɓar ɗan majalisar jiha, mazaɓar ɗan majalisar tarayya, har ɗan majalisar dattawa. A ɗauki irin wannan a matasa, kamar matakin da gwamnan Katsina Dikko Radda ya ɗauka. Kowace unguwa akwai matasan da za su tsare ta.
'Yan sa kai kenan.
'Yan sa kai. 'Yan unguwan ne sun san kowa, don haka da sun ga baƙo za su tambaye shi me ya zo yi. Ka fahimta? Don ci a mara gaskiya ko cikin ruwa ya yi gumi, da ganin a mai aikata laifi za a iya gane shi ta hanyar yadda yake tafiyar da harkokin shi. Wani lokaci ma waɗanda aka yi ɗan horarwa da ganin shi za su iya gane take-taken shi. So dole akalla dai babban al'amari gaba ɗaya Najeriya sai an bullo da waɗannan 'yan sa kai ɗin. Idan akwai su, za su ƙara taimaka ma jami'an tsaron da ake da su.
To Malam Idris Aliyu Daura, tunda ka yi maganar batun sa kai, ba ka ganin cewa ya kamata a ce gwamnati, in dai har ana son irin waɗannan, ta ƙara adadin 'yan sanda take ɗauka?
Eh, yana da kyau a ƙara adadin 'yan sanda, sojoji, duka 'yan gadi, duk wata runduna ta tsaro ya kamata a ƙara ɗaukan ma'aikata, sun yi kaɗan. Aga kwanan nan aka buɗe wata kafa ta ɗauka a kuratan 'yan sanda. Wajen waɗanda suka nemi a ɗauke su su ne 547,700 da wani abu. Masu nema zuwa sati mai zuwa, mako mai zuwa ne za a rufe. To kaga irin waɗannan abu, kaga akwai matasa da yawa, kusan fiye da rabin miliyan sun nemi a ɗauke su aikin kurata, wanda da aiki ne an kyamar shi. To irin halin rayuwar da ake ciki, ko kana ma sana'a ko kana aiki, sai ka shi albashin ne. Amma duk da haka za ka gode ma Allah. Akwai miliyoyi da suke neman su shiga irin a halin da kake ciki na rufin asiri, ba su samu ba. Gaskiya sai an ɗauki matakai. A ga dai rundunonin tsaro, ga sojojin ƙasa da na sama da na ruwa da muke da su, amma har yau waɗannan suna ƙara bullo da wasu sabbin dabaru. Kwanan nan aka kai ma gwamnan Yobe Mai Mala Buni Hari.
hari. Har aka jikkata wasu jami'an tsaro da suke tare da shi.
To wannan ya nuna cewar har yanzu fa suna nan. In ana ganin kamar sun abun nan, to suna ma sake bullowa da wasu dabaru ne. Ba wai na ce jami'an tsaro, sojoji ko 'yan sanda da sauransu, duk wani jami'an tsaro ban ce sun gaza ba, amma ai an ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Gaskiya ne.
Ba hannun ɗaya ba ne, amma ayyukan sun musu yawa. Gaskiya ka dibi ko jihohin arewa guda tara, ba abun kunya ba ne don kana taimaka ma wasu, kai ma ka ce a zo a taimaka maka.
Gaskiya ne.
Idan Najeriya wadda take ita ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine shugaban a ƙungiyar ƙawance ta tattalin arzikin a ƙasashen yammacin Afirka, idan aka nemi irin wannan taimako na dakaru na ƙungiyar ECOWAS na haɗin kai, wanda da ake kiransu ECOMOG. Idan aka abin nan, a gaskiya ba wai abin kunya ba ne don Najeriya ta nemi ita wannan ƙungiyar ta abin nan, saboda an ce dambu in yawa baya jin mai.
Aƙalla.
Babban matakan da za a ɗauka kenan. Sannan kuma kwanakin baya da muka yi aka yi hira da ni, idan fa sai fa an bi gaskiya, duk yadda aka yi Shi fa ruwa ba a tare mai hanya. Gaskiya kuma ba ta buƙatar ado, ƙarya ce ke buƙatar ado.
Gaskiya ne.
Duk idan aka kauce mata, ba a cewa wani ƙarya ka ta ƙare, gaskiya ka ta ƙare, sai dai ƙarya ka ta ƙare.
Tabbas.
Shi yasa aka ce ƙarya fure take ba ta 'ya'ya. Ga mutanen da ke ɗaukar nauyin ta'addanci, kaskanci, Boko Haram, garkuwa da mutane da sauransu, suna nan hannu hukuma, waɗanda a tsohon shugaban rundunar sojoji ta Najeriya, Attahiru Ibrahim, ya so ya ga gurfanar da su.
Allah sarki.
Allah bai yi ba. Suna nan, me zai hana a gurfanar da su? Ai kila watakila idan aka gurfanar da su a
Ya zama izina ko darasi.
Ya zama darasi ga wani, saboda an ce dama idan baka son jaki ya kada kai, kar ka hau. Su ma a sanadiyar waɗannan nauyin da suke ɗauka, an kashe iyayen wasu.
Kwarai da gaske.
An kashe 'ya'yan wasu, an kashe yayyan wasu, an kashe ƙannan wasu. Shin shi waɗanda aka kashe ɗin ba mutane ba ne? Waɗanda aka jikata ba mutane ba ne? Akwai fa ranar ƙin dillanci, ranar da a rigar mai gari za ta ɓata, don ba a yanda za a kai ta kasuwa a saida.
A Malam Idris Aliyu Daudawa, gashi mun kwararo bayani, ga kuma lokaci yayi. Mu leƙa mu ga da kan nan da ya dawo cikin gari yanzu, kawai ana ganin ka ka tsaya, kawai zaka zo ka biya kuɗi, kuɗin tsayawa, parking fees ake kiran wannan kuɗi, wanda da can a birnin tarayya ana yin sa, amma aka zo wasu shekarun nan ba a yin sa, amma yanzu kuma an dawo da shi gadan gadan. Kana zuwa kana tsayawa, za ga wani ya zo ya ce ka biya kuɗin tsayawa da kai a wannan wuri. Shin irin waɗannan ababe me za a yi? Kuma ga wayannan rushe-rushe da ake ta a cikin gari, duk ya biya kassara al'umma a cikin mazauna birnin tarayya Abuja.
To a gaskiya ne na san shi ministan Abuja Nyesom Wike ba shi kaɗai ne yake aiki gabatar da aiki ba, akwai mashawarta shi. Kafin a ɗauki matakin yin wani al'amari, duk da za a samu kuɗaɗen shiga, amma sai a duba wani hali talakawa ke ciki. Talakawa su ne ma mafiya rinjaye a kowace jiha kake. A gaskiya duka yi wa talakawan a Najeriya yawa. Da me za a ji? Wanda ake gani da mota, wannan wata mota ma ta zama hoto ne. Wani dole ne yake abin nan na tuka wannan mota, saboda ba zai iya biyan wannan kuɗaɗen da zai ɗauki cewar a kai shi wuri kaza, a kai shi wuri kaza ba. Ka fahimta?
Eh.
Abubuwa sun yawa, darajar kuɗi ta kare, jarkar naira ta kare. Abin da da za ka yi da naira 200, yanzu sai naira ko 2,000 za ka yi. Abin ya kai intaha. Ya kamata a riƙa tunani, idan an ciza sai a hura. Ba duka ne za a iya aiwatar da wasu tsare-tsare ba don a samu kuɗaɗen shiga. A dubi waɗanda za a shi kuɗaɗen nan, wanne hali suke.
In an ciza dai a hura.
Kwarai kuwa.
To Malam Idris Aliyu Daudawa, muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gayyata kai. Ina ganin za mu dasa aya a nan a daidai wannan lokaci, alabashi da muka samu wani lokaci a nan gaba ma kira ka a kan wani abu daban. Muna godiya sosai da amsa wannan gayyata kai. Masu kallon mu, shirin Afirka Gari Ya Waye kenan. Duka duka a nan za mu dasa aya, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 8 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Mamir Gombe, sai kuma bakon nawa Malam Idris Aliyu Daudawa, wanda yake a ɗan jarida kuma mai fashin baki da shari'a ga al'amuran yau da kullum. Tare da fatan za mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.